To fa, assalamu alaikum, labari da dumi shi. Shin kana da labarin taron da aka gudanar da shi a jiya a ƙasar Libya ranar Asabar 10 ga watan Mayu shekara ta 2025? An gudanar da wannan taron ne a ƙarƙashin jagorancin ambassade ɗin Nijar da take a cikin wannan ƙasa ta Libya. Shin ka halarci wannan taron ko baka halarta ba? Kana da labarin abin da aka tattauna ko baka da wannan labari? Idan kana buƙatar ka san abin da aka tattauna, ka biyo mu a cikin wannan tashan tamu a YouTube da kuma a TikTok mai suna Al-Amin Ali ɗan talaka ikon Allah. Za ka samu ƙarin bayani da sauran abubuwa da dama da aka tattauna. Kaɗan daga cikin abubuwan da za mu fara gaya muku, mu faɗa muku na cikin wannan taron, daga baya kuma za mu saka muku bidiyoyi gaba ɗaya na abin da aka tattauna. Na farko dai, wannan taron mu dai a gurguje abin da za mu iya samu suna, za mu iya samu wannan taron suna ne na haɗa kan 'yan Nijar da kuma sauran ƙasashe na AES da kuma tarban wannan babban baƙon namu, sabon wakili wanda ƙasar Nijar ta turo muna a cikin wannan ƙasa ta Libya. A gurguje ko kuma in ce a taƙaice, sunan da za mu samu wannan taron kenan. A ƙarƙashin wannan wakilin da ya zo, a lokacin da ya karɓi mic yana magana, ya yi magana da harshen Faransanci, ya yi kuma magana da harshen Hausa, harshen mu na gida na ƙasar Nijar. A cikin waɗannan bayanan nashi ya yi bayani da dama na abin da ya danganci haɗin kan ƙasashenmu guda uku, ko in ce guda ma huɗu ma, tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma har da ƙasar Togo. Ya ɗan sa daga cikinsu saboda mun gani a cikin kokowa waɗannan ƙasashen sun ba da iya gudunmuwarsu na ganin cewa an kama ma ƙasarmu cikin wannan tafiyan da ake ciki. Bugu da ƙari kuma akwai saura na ƙungiya na abin da ya danganci Haut Conseil, su ma akwai daga cikinsu waɗanda su ma sun tofa albarkacin bakinsu game da wannan taron. Inda za mu gani shugaba na matasa lead kenan ya tofa albarkacin bakin shi, kamar yadda muke gani su ma ɓangaren masu addu'a, malama, su ma sun yi nasu addu'a farkon buɗe wannan taron, sun kuma tofa nasu albarkacin baki. Daga ƙarshe kuma su ma sun zo sun yi addu'a, sun kuma rufe wannan taron. Kar in cika mu da bayani da dama jama'a, kafin in saka muna wannan abun, kar ku manta, mai magana Alamin Ali. Idan kana buƙatar waɗannan labarai da abin da ya danganci haka, sai ku tuntuɓe mu a cikin YouTube da kuma TikTok. Duk wanda yake buƙatar yana son a mai bidiyo ko interview ko abin da ya danganci haka, zaka iya ka nemi lambar mu, kai muna magana, mu gani yadda za mu yi da kai, mu zo a maka bidiyo. Kowane irin kalan bidiyo kake so, muna shirye. Tallace gare ka, duk abin da kake da shi, muna shirye, ƙofar mu a buɗe take. Al'amin Ali ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani. A cikin wannan bayanin jama'a, za ku ji inda aka yi mana nasiha mazauna wannan ƙasa ta Libya. Za mu zo mu yi aure mu hayyafa, ɗiyanmu ba su je suka yi karatu ba na Islamiyya ko na boko, ya zama kuma mun tauye musu hakki. Wannan bayanin musamman ma masu iyali, wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmancin gaske gare ku, don akwai jan hankali da nasiha a ciki. Idan akwai abubuwan da baka gane ba, sai ka kai kanka kuma ambassade domin ka nemi shawarwari gare su, saboda wata ambassade da kake gani kamar ƙasar ka ce Nijar. Kana da inci da ord ka je akan gaban kowa kai tambaya ta tambayar da gare ka, kuma tabbas za a baka amsa. Za mu sa muku bayanin da ya fara yi da Hausa, za mu sa muku bayani da aka yi kuma da harshen Faransanci, da dai zuwa abin da dai za ku gani a ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Vive le Niger, vive la AES.
Bayani, kun muni bayani abin da muka gani a ambassade shi muka maimaita a turanci don ya zamanto abokanmu na Mali, na Burkina Faso, na Togo da sauran ƙasashen Afirka da ke nan don su samu su ci abin da muka ci. Ku gyara zamanmu a Libya. Mu gyara zamanmu a Libya. Muna da abun alfahari. Yau, kwanakin baya, Firayim Minista na Libya gaba ɗaya, shi ya wuto ya ce ɗiyan Nijar ɗiyan arziki. Ɗiyan Nijar mutanen ƙwarai ne. Ba ruwansu su zo su shiga ruwa su kai Turai. Zuwa suke nan su nemi halalci su. Aiki suke yi, in sun ida aiki su koma gida. In an yi kashe-kashe, ba da mu aka yi.
Sai da ƙwaya ba da mu aka yi. Duk labarin abu da aka ya wakana ba da mu ba. Wanda ya yi kuma a sunan shi ya yi. Don wannan babban alfahari ne. Don ko wannan suna da ake ambato mu da shi, ku kiyaye shi. Ku kiyaye kanku, ku kiyaye shi. Ba shi yau yaro ba daɗi ya ji a ce baban shi ƙwaya ya sai aka kama shi. Baban shi wani mutum ya kashe, ya sake musu. Baban shi, baban shi, baban shi. Alhamdulillah, mu ban ma cikin wannan ababe. Abu da aka kwai. Na'am, kowa cikin ku nan ya zo neman alkhairi ya kawo shi. Ya bar mutane a gida. Gida mutane na jiran shi. To kar ya bata sunan shi. Kar ya bata sunan shi. Kar ya bata sunan ƙasar shi. Kun gani yau in an ce Nijar, an san dai ku mutane ƙwarai ne. In an ce Mali, an san ku mutane ƙwarai ne. In an ce Burkina, an san ku mutane ƙwarai ne. Duk wannan abun alfahari ne. Ku kama shi sosai. Har yau na muku kira, ina maimaita wannan kira. Ku tuna da yaran. Na'am, an zo neman kuɗi, an zo aiki. Akwai mata, akwai yara. Yaran da ba su iya zuwa lakwal a nan Libya, ku maida su gida, gidan kakanninsu, gidan kannanku, don su samu albarka ko boko ko Muhammadiyya. Amma kana nan ba takardu, yara ba takardu, ba lakwal. Ran da aka tashi koma gida, a kwashe yara a koma gida, ba su samu lakwal, ba su samu abin da aka zo nema nan, an musu adalci? To, amma yara adalci, Allah ya yi adalci. Duk wanda bai sa ɗan shi lakwal, ya maida shi wajen kakan shi. Kakanni na yi sun son jikokinsu da yadda muke son su ko? Kowa zai ɗauki misali a kan shi. Don yara ba iya kai su lakwal, ba dole ba ne ba a takura musu. Wannan ba cikin adalci ba yake. In ana iya samu a sa su lakwal a nan, Larabci ne ko kuma boko ne, ba mushkila a sa. Amma in ba a iya sa su, parce que ba takardu, ba kuɗi, ba haka, ba haka, a tura su gida su yi lakwal. Akwai su da yawa, ubanninsu ba su tai ba lakwal, sun zama minista, sun zama shugaban ƙasa, sun zama babban darakta, sun zama malamai, sun zama komi sun zama. Wataƙila yaron shi ne wata rana zai baka abin da ka zo nan shekara 30, 40 kana nema nan baka samu ba. Shi ne kwanciyar hankali da rayuwar kyakkyawar rayuwa. Don ko kan a takura ma yara waɗansu abubuwa ba mu iya yi shi nan, amma a can ambassade an gaya muku kuma lokaci ya kure, lokaci ya kure. Don ko ababen da muke so mu gaya muku da yawa. Donc, le dernier point, avec l'autorisation de mes deux collègues, à l'endroit des ressortissants des pays de l'AES, la dernière fois, les trois bureaux étaient passés au bureau vous rendre visite. J'avais eu l'occasion et l'opportunité d'échanger avec eux sur ce dont on avait discuté la dernière fois, que bientôt, très prochainement, il y aura une journée qui sera dédiée à l'AES. Ce serait une journée sportive et culturelle où nous allons mettre une coupe Ça peut être le groupe du président, le général d'armée Assimi Goïta, le président en exercice donc de la Confédération des pays de l'AES. Ce serait l'occasion pour les El Hadj de jouer un match de football des trois équipes et certainement d'autres pays qui vont bien vouloir donc.